Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim, amma ba'ad. Maudu'in da za mu tattauna a yau wani maudu'i ne da kasuwarsa take ci a sashin Hausa Fulani. Bin ma'ana kayan mata. Mun ɗauki wannan abubuwa mun saka shi ya zame mana suturan jiki, abincin cinmu. Mata da yawa mun ɗauke shi ababai ne, sinadarai wanda za mu na mu'amala da shi, muna ganin kamar cinyewa ne. Kayan mata su ne duk wani abu da mata ke amfani da shi don samar da waɗannan kayan mata. Akwai na bature, haɗe-haɗen chemicals, akwai namu na gargajiyance wanda mukan haɗa Islamic alternative ko kuma magungunan mu dai haka da shauransu waɗanda muka gada a wajen kakanni. Wayannan abubuwa sun taso suna haifarwa wa jiki matsala wanda ba mu gane shi ba. Muna ganin kamar in har mun gamsar da abokan tarayyarmu, mun samu fa'idar da muke nema. Shin kin manta lafiyar da Ubangiji ya baki, ina ne makomarta? Shin kin manta zai tambaye ki gobe kiyama? Ko kin manta duk abin da Allah ya baki cewa ki amfana da shi a jikinki, an baki ne kawai don ki ji daɗi, ba tare da ki yi ibada, ba tare da ki kyautata masa ba a shi karan kansa lafiya? To ki sani cewa a gobe za a tambaye ki akan waɗannan abubuwa, saboda akwai suna da illoli da yawa wanda illata gaba ɗaya ta ta'allaka har tana taɓa ƙwaƙwalwa, hanta, ƙoda, waɗanda su ne ginshiƙin rayuwar ɗan adam in har kika duba. Waɗannan magunguna da aka sabar wa mata yakan bayar ya zama ma wani lokaci addicted. In ya zama yaƙin koma layin addicted ɗin nan, bayi da wani ma'ana a rayuwarki, saboda duk har lokacin inda zai kasance wani sexual contraction ya shiga tsakaninki da mai gida, in baki yi mu'amala da wannan abun ba, ko shi bai yi mu'amala da wannan abun ba, babu satisfaction a tsakani. To kin ga an samu wata babban matsala, an samu wata babban illa a wayannan abubuwa. Wayannan daga cikin ababen da muka yi bayani ko wayannan daga cikin babban dalilin da ya sa mu ni zan yi magana a kai, da akwai abubuwan da ya kamata mu fahimce shi ana samun su daga abincin ci. Amma kuma daga abincin ci ɗin nan, ki dube su da idanun basira da fahimta, da akwai wasu abubuwan da za su kawo kuma rashin tasirin wannan abubuwan ya yi amfani a jikinki. In har kina da matsalar sanyi mai ƙarfi a jikinki, kina da matsalar rashin samun cin abinci mai gina jiki, waɗanda muke fama da abokan tarayyarmu a yanzu. Mai gida yana kallon in ya kawo dawa da kuka shi kenan mace ta ci abinci babu damuwa. Shin in an baka datsa, in ka ci ta, datsar tana da amfani a gare ka? Dole ne duk abin da za ka samu ya kasance yana da wani ƙayatarwa da muhimmanci a rayuwarka. Za ka haɗa tuwon shinkafa da tuwon datsa? Ko za ka haɗa surfaffiyar masara da datsa? Ko za ka haɗa shinkafa da miya da shinkafa da gishiri? Sannan rashin kwanciyar hankali, waɗanda yana babban tasiri akan rayuwarmu na mata na wannan zamani, baran mu Hausa Fulani. Desperation yana da yawa akan ƙwaƙwalwarmu. Damuwoyi da yawa yana kan a ƙwaƙwalwarmu. Maza, ku farfaɗo da mu, ku dawo da mu hanyar mu, mu koma cewa mu matan ne. In kuna rage mana wasu damuwar, mukan samu wa'annan abubuwan ya kawar da ƙwaƙwalwarmu, sai mu samar muku abin da kuke ji, tunda mu ne abokan tafiyar ku, ku ne abokan tafiyar mu. To don Allah a taimaka mana ta wannan fanni. Rashin tsaftan jiki da muhalli, wannan kuma yana ga wajen mu mata. Yau in namiji bai kawo miki sabulu ba, da hanyoyin da aka gadar da ke za ki tsaftace jikinki don ki ji ke ma lafiyar kanki. Muhallinki yau in kika tashi da safe baki share ba, kina kwanciya kina jin ki wani irin uncomfortable ne. Saboda shi karan kansa zaki na jin atmosphere baya miki, ko da kin buɗe tagogi da ƙofofinki kin ɗaga labule, ba za ki na jin wasu irin abubuwa suna canja miki.
To daga cikin abubuwan da za mu ɗauka mu yi amfani da su na ababen ci namu na wannan lokaci, da akwai tufa, wanda Malam Bature yake kiransa da apple. Akwai wani sinadari da tufa ke ɗauke da shi wanda ake kira phytoestrogen phloridzin, wanda bincike ya tabbatar yana taimakawa wajen samar da isasshen ruwan al'auran mace, lubrication mai yawa, da kuma ƙamsasa shi da bashi ɗumi da ke ɗauke da hankali yayin auratayya. Shin me yasa mu mata kuɗin da za mu zuba a dashe, dashen nan da damu na zubawa 200 kullum, yau sai mu shiga na 200 a sati, mu tara sauran wa'annan kuɗaɗen mu yi amfani da shi mu samu tufa ɗin nan guda uku ko guda biyu a sati? Kin ga ba sai kin wahal da kanki kin tafi wajen mai maganin mata ta baki wani kashin awaki, wani kwata, wani kashin kadangare, ki zo ki afka al'auranki don ya baki ɗumi, ya baki damshin da shauransu ba. Sannan da akwai wani abu da ake kiransa pineapple, a Hausance abarba. Abarba na ɗaya daga cikin muhimman 'ya'yan itatuwan da ke saka al'auran mata ƙamshi kuma yake ƙamshashe yayin zamantakewar aure. To tabbas bincike ya nuna tana ƙarawa al'auran mata nishaɗi da ɗanɗano. Cin abarba hakan nan ko ai juice yana da matuƙar amfani ga ma'aurata domin tana ɗauke da sinadari na vitamin C and vitamin B da kuma fiber. Duk waɗannan na da muhimmai rawa wajen tallafawa ga hanyar auratayya. Magidanta, ku ji kanmu, mu ma mu tallafi rayuwarmu. Abarban ₦100 za ta wadatar da ke satin da za ki yi tarayya da mai gidanki. Tunda ba abinci ba ne a ce kullum za a ci shi, to haka sai ki saurara, in kin samu sau ɗaya zai wadatar da ke wannan zuwa satin. Mai gida, ka taimake ni lokacin da zaka dawo, oyoyon nan da mace take nema ko yara da suke nema da biskit, ita kuma uwar gida sai a taimake ta da yankan abarba. Da fatan za mu taimaki junanmu. Da akwai wani abu da muke kiransa watermelon, mu kuma Hausawa muna kiransa kankana, uwar ruwa kenan. Kankana tana da fitar da gaɓar jiki daga kowace gaɓar, kuma uwa uba ga masu juice ɗinta da madara ko zuma a markaɗe har 'ya'yan. Kar ki yadda ki cire wai ki ce kin zo cinta ko kin zo shanta ko kin zo yin juicing ɗinta za ki cire 'ya'yan. A bincike da aka nuna da in za ki fara amfani da abarba, ba za ki cire komai daga jikinta ba, za ki yi amfani har ɓawon, domin ɓawon ya fi amfani. Da mun san fa'idarsa, za mu koyi cinsa ya zame mana magani, kariya sosai a jikinmu. Shi wannan abarban da muke faɗa yana nishaɗantar da mata, tana daga cikin 'ya'yan itatuwan da ke ɗauke da prebiotics wanda yake balancing na pH levels da samar da ƙwayoyin halittu masu yaƙi da ƙwayoyin cututtuka daga al'auran mata. Kin ga shanta yana da fa'ida. Wannan yanayi da muke ciki, ga ta nan gidan kowa, za ki samu ƙwallo ɗaya na ₦50, za ki samu ƙwallo ɗaya ta ₦100, za ki samu ta 200. Ba lallai sai mun ɗora wa mai gida cewa lallai sai ya kawo mana wannan abun ba. Cikin gudumawar mu, cikin hikimar mu, za mu iya samun wannan kankanar mu yi amfani da ita daga farkon sati har zuwa ƙarshen sati. Wata kar ta ce na shiga hakkinta, ina faɗi mai gida bayi kawowa, ba ta da hanyar da za ta yi. Ba Allah ya bar mu kara zube ba ne. Wa'annan gaɓoɓin da ya ba mu, ya ba mu hanyar da za mu sarrafa ita ƙwaƙwalwar, mu sarrafa abubuwan da zai kawo mana abubuwan da za mu samu mu gudar da mutuncinmu da darajarmu. To a cikin wannan fasahar, kin iya karatun boko, ja yara a ɗan fallon gidanki, ₦10 10, ki fara koyar da su ABCD, alifin ba'un ta'un. Daga wannan lokacin za ki ga abin da nake faɗi, kin samarwa kanki ba tare da kin je kin nemi bashi ba. Sai ki ce ashe abin da wance ta faɗi gaskiya ne. Sannan da akwai wani abu da ya yaɗu a kasuwar yanzu, Wanda muke ganin sa muna cewa goron tula. Goron tula akwai na bogi, goron tula da akwai wanda ake sarrafa shi a bashi wannan zaƙin don ya samar da abin da yake so, saboda kasuwarsa ta buɗe. Goron tula shine wanda Bature yake ce tula nut. Sinadarin shi na taimakawa wajen matsi da ƙara daɗin auratayya, yana ƙara sha'awa, inganta shimfiɗan al'aura su yi ƙarfi, yana magance ƙaramar tusar al'aura da wari. Mafi inganci goron tula ko haɗa da karki siyi na social media da wasu kafafe da suke bayarwa. Ki nemi ainihin tushe ko ki nemi waɗanda take tasowa daga tula ta kawo ki saya. Yana ba da abubuwa masu dama a jikin abu. Kwana ɗaya biyu ki sarrafa shi, ki niƙa shi, cokali 10 ko 7 ki saka a cikin zuma ki haɗa. In ya tsumin nan kina iba kwana ɗaya, biyu, uku, ɗan cokali ɗaya, ɗan cokali biyu, ɗan cokali uku, depending da yanda ƙarfinki zai kama. In na ce cokali 3, walau ƙarfinki bai kai ba. In na ce 2, walau ƙarfinki bai kai ba. Amma in kika yi amfani da cokali ɗaya ɗaya, za a samu abin da muke nema. Don Allah mata, mu hankalta. Mazan nan iyakaci mu ba su wannan abubuwan ne. Shin ba ki son lafiyarki? Ko 'ya'yanki ba sa son lafiyarki? Shin kwanciyar aure ne kawai madafarki a gidan aure? Ko madafarki ibadarki ga Ubangijinki? Shin in kin bashi gobe kika zo kika naƙasa, gobe zai auro wata. Ke kuma menene sunanki? Ban hana ki cewa mu'amalar aure ba, amma kuma ki duba sese sese yanda lafiyarki za ta tafi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.